Aya ne ta 26 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Najm. Yau za mu tashi farkon aya ta 27. Faɗin Allah ta'ala: innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha wa ma lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al haqqi shay'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce: innal ladhina la yu'minuna bil akhirah. Lalle waɗanda ba su yi imani da lahira ba, la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa, suna sanya wa mala'iku suna na mata. Wa ma lahum bihi min ilm. Allah ya ce ba su da wani ilimi ko dalili akan abin da suke yi na kiran mala'iku da sunan mata. In yattabi'una illa zan, ba abin da suke bi sai zato. Wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, sannan zato baya wadatar da komi game da gaskiya. Fa'arid amman tawalla an dhikrina, fa'arid, ka kawar da kanka, amman tawalla, game da wanda ya juya baya, an dhikrina, game da ambatanmu, walam yurid illa al-hayata dunya, babu abin da yake so sai rayuwar duniya. Zalika mablaghuhum min al-ilm, wannan shine makurar ilimi a wurin su. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu, shine mafi sani, biman dalla an sabilihi, gami da wane ne ya bace gami da hanyarsa, wa huwa a'lamu biman ihtada, Allah shine mafi sani gami da wanda yake kan shiriya. Allah ta'ala yana ba da labari gami da wata aqida da Larabawa suke da, kamar yadda malamai suka ce masu dangantawa Allah da mutane uku ne. Mutum na farko su ne Yahudu, suna danganta Uzairu dan Allah ne a faɗarsu. Mutum na biyu su ne cewa Kiristoci, suna cewa Annabi Isa dan Allah ne. Mutane na uku su ne Larabawa a zamanin jahiliya, suna cewa mala'iku ɗiyan Allah ne mata. To shine Allah ta'ala ya ce masu faɗin wannan magana, Larabawa kenan, wannan kashi na uku, Allah ta'ala ya ce ba su da wani dalili da suka dogara da shi wurin cewa mala'iku ɗiya ne mata na Allah. Allah baya da ɗa, baya da namiji, baya da mace, bai haifa ba, ba haife shi ba. Dangantawa Allah aihuwa na kasa ne, dangantawa Allah mace na kasa ne. Sai Allah ya ce a tambayi masu cewa Allah yana da ɗa, ko cikin Yahuda masu cewa Uzairu ɗan Allah ne, ko Kiristoci masu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko su mushrikan Maka masu cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Allah ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za a yi a ce Allah yana da ɗa alhali masu cewa Allah yana da ɗa ba mai dangantawa Allah mata? Duk wanda ba a danganta mai mata ba, to ba za a iya danganta mishi ɗa ba. A ɗan adam, ɗa ko ɗiya ko ‘ya'ya nema ce ta duniya. Allah ta'ala ce almalu wal banuna, sai ta mi zinatul hayatid duniya. Dukiya da kuma ‘ya'ya su ne ado na rayuwar duniya. A ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam, Allah ya halicci ɗan adam yana son ɗa. Ɗan nan ko da ba ɗan shi ba ne. Yau zaka ga inda wani yaro zai zo a cikin jama'a yana yawo, zaka ga wannan ya kama hannun shi, wannan ya kama hannun shi, wannan ya ja shi, haka rayuwar take. Shi yasa cikin hikima ta Ubangiji, daga cikin ni'imomi da ke da kwai irin su a duniya wanda za a kai su lahira, bi ma'ana gidan aljanna, akwai yara ƙanana, akwai kuma mata. Da Allah ta'ala ya bayani akan wildanu mukhalladun, yara ne ƙanana kuma abun dawwama, za su dawwama a cikin aljanna. Yanda babba zai shiga aljanna yana ɗan shekara 34, har abadan abada ba zai ƙara shekara ɗaya ba, kuma ba a tsufa.
Kuma ba a mutuwa. Su wannan dama Allah ya halicce su ne don su ci gaba da zama a yara, ba sa girma. Yau duk yaron da aka haifa a bana, ba mamaki baɗi ya fara tahiya, haka ne? Nan da shekara 10 ba mamaki kaga cewa har da ƙannu ma yana da. To shi ma ya fara girma. Amma su wildan mukhalladun yara ne ƙanana domin a faranta wa 'yan aljanna da rai da su. Allah ta'ala baya da buƙatar wannan. Ɗan adam yana da buƙatar ɗa ne saboda dalilai guda biyu. Malamai suka ce banda Allah ya gina shi akan son ɗa ko ɗiya, Allah ta'ala ya gina ɗan adam akan mai rauni ne. Allah kuma baya da rauni. Rauni na farko shine ɗan adam zai tsufa, yana da buƙatar wa zai agaza mishi, ko kuma a rayuwar shi yana da buƙatar wasu abubuwa da zai sa a yi mishi, yana da buƙatar yardadden shi, ba mamaki ƙane ne ko yaya ne ko aboki ne ko ɗa ne ko na makamancin haka. Sannan akwai mutuwa. Ɗan adam zai rasu, yana da buƙatar wa zai gaje shi, wa zai mai addu'a bayan ya rasu, wa zai ayyukan alheri da za su giske shi. Domin idan ɗan adam ya rasu ya shiga cikin kabari, akwai mutumin da zai zamanto cikin kunci, cikin damuwa a sanadiyar zunuban da ya aikata a nan gidan duniya. Bayan shigar shi cikin kabari, sai zama yana da ɗa na gari ko ‘'ya'ya na gari da za su rinka nema mishi gafara, suna cewa: "Rabbi gifirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab, rabbi gifirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab", ko "Allahumma ghfir li ummi, Allahumma ghfir li abi, Allahumma ghfir li walidayya warhamhuma kama rabbawni sigara." Ire-iren wannan addu'o'i irin su ne iyaye suke da buƙata suna raye ko kuma bayan sun bar duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutumin da bayan ya shiga kabari, kabarin ya matse shi, yana cikin kunci, dan shi zai rinka mai istighfari, yana nema mai gafara a wurin Allah. Tafiya tana tafiya, sai a rinka jaye damuwar, ana janye azabar, ana janye zafin kabarin, ana faɗaɗa shi, ana yalwata shi, har ya zamanto madda basari, iya ganin shi. Sannan sai rinka jin sanyi irin na aljanna, ya rinka samun ni'ima irin ta aljanna. Dan adam da gauga sai ce: "Annali haza? Wannan kuma ta ga ina na same shi? Ni dai a duniya na san na riga na zo kuma na fara samun sakamako na, amma bayan na bar duniya kuma ga wani alheri ya sa an buɗe mini." Sai mala'iku sai su ce da shi: "Bistighfari waladika laka", saboda istighfarin da ɗanka yake maka. Wannan da kalmar alwalad ba tana nufin cewa albint ba ta shiga ba, ina ba zan fahimta, domin kalmar alwalad tana ɗaukar albint wal ibn. Shi yasa Allah ta'ala da ya zo maganar bangado ma sai ya ce: "Yusikumullahu fi auladikum", Allah yana muku wasiya game da ƴaƴanku. Kalmar alwalad tana ɗaukar namiji, tana ɗaukar mace, ina ba zan fahimta. Da Allah ta'ala ya bayani akan wa walidin wa ma walada, da mahaifi da kuma abin da ya haifa, kalmar walid tana nufin uwa da uba dukkaninsu, ina ba zan fahimta. Haka kuma kalmar walad tana nufin ɗa namiji da kuma ɗiya mace. To Allah ya ce: "Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah", lalle waɗanda ba su yi imani da lahira ba, la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa, suna kiran mala'iku da suna na mata. Wa ma lahum bihi min ilm. Allah ya ce ba su da wata hujja, ba su da dalili a gayin hakan da suke. Shi yasa ma a wata aya Allah ta'ala ya ce: "Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan." Sun sanya mala'iku waɗanda bayin Allah ne, suke kiransu da sunan mata. Sai Allah ya ce: "Ashahidu khalqahum?" Suna nan aka halicci mala'iku suka ga mata ne? Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ta'ala ya ce shaidar da suke ba da wa su ce ma mala'iku mata, za a rubuta kuma za a tambaye su. Malamai suka ce dan adam ko dai ya samu cikakken labari. Yau in na tambaye ka a ina aka haife ka, shekara ka nawa, abu ɗaya zaka shine sai ka huddo carte ɗinka sai ka meka mini. Idan na duba na ga lieu de naissance, na ga date de naissance, zan ce wannan aihuwar Barwa ne, sannan kuma ɗan 82 ne. Yau shekarar shi 30 da nawa, a 40 da nawa da uku misali ko. Duk wanda ya ga wannan, yanzu na samu ilimi a rubuce cewa ga lokacin da aka haihuwa ne kuma ga inda aka haihuwa ne. A bani da carte ɗin shi, amma zan ce wane a gaban mu aka haihe shi, na san shi, da shi da wane kanan mu lokaci ɗaya aka musu suna, lokaci ɗaya suka taso. Yanzu wannan ina da labari game da shi, ba labari a rubuce ba. To sai Allah ya kore guda biyu, ya ce wa ma lahum bihi min ilm, ba su da wani rubutaccen abu da yake nuna mala'iku mata ne, ina ba zan fahimta, shine min ilm. Sannan kuma can da Allah ya ce ashaidu khalqahum satuktabu shahadatun, suna nan aka halicci mala'iku. Yanda in ina raye, ina gari, ina anguwar, ina sane da yoshi aka haifi wane, ina iya ba da bayani akan cewa wane ya girme wane. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai Allah ya kore musu guda biyu.
Babu ilimi rubutacce cewa mala'iku mata ne, sannan ba sa nan aka halicci mala'iku, ta yaya suka gane maza ne ko mata ne? Ina ba zan fahimta. Allah yana kore musu guda biyu: babu ilimi rubutacce, babu ba sa nan aka halicci mala'iku, to ta yaya za su danganta wa mala'iku su ce mata ne? Allah ta'ala ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Sai Allah ta'ala ya ce wa malahum bihi min ilm in yattabi'una illa zan, ba abin da suke bi sai zato, cewa muna zaton mala'ikun nan mata ne. A zato suka gina hukunci. Shi kuma al'amarin aqida ba a gina shi akan zato. Ahkam shar'iyya ko fiqhiyya ana gina su wasu daga cikin su akan zato, abin da ake kira suna azzannur rajih. Ina ba zan fahimta. Ana iya gina su akan wannan, amma abin da ya shafi aqida ana gina shi ne akan dalili ingantacce. Imani da mala'iku da aqida ce ko ba aqida bace? Aqida ce, ba a gina ta akan zato. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zato baya wadatar da komi game da gaskiya. Imaduddin Ibn Kasir ya ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, ay inna dhanna la yujdi shay'a wala yaqumu maqam al-haqqi. Zato ba yanda za a iya bayar da gamsasshen bayani ko dalili, sannan baya iya yiwa a kafa hujja da shi kamar yanda ɗan adam zai iya kafa hujja akan abin da yake shine gaskiya. Zato kala uku ne, ƴan uwa masu daraja. Akwai zato wanda yake tsakanin bawa da Ubangiji. Wannan ana so ka kyautata wa Allah zato dan kai zai gyara. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na yi zato na. Wani abu ne kake nema, to ka neme shi tukuru kuma ka kyautata zaton cewa Allah zai baka. Ina ba zan fahimta. Yanda yanzu kake sallah da azumi, kana da yaƙinin cewa insha Allahu aljanna ce mako maka. Ina ba zan fahimta. To mu'amalar bawa da Ubangiji ana so a gina ta akan zato nagari, bi ma'ana fatan ka a wurin Allah, addu'a ko wani abu kamar haka. Amma ɓangaren aqida dama ba zato ba ne. Amma zaton ka gami da Allah cewa in an tashi a kiyama lalle ni mai laifi ne, ina da kurakurai, ina da zunubai, amma abin da nake kyautatawa Allah zato, Allah zai yafe mini, zai shigar da ni aljanna. In ka iske Allah akan wannan, insha Allah ka tsira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya isko wani bawan Allah bai da lafiya, annabi ya kai mai ziyara. Sai annabi ya ce kaifa tajiduka, ya kake jin kanka a wannan hali da kake ciki? Yace ya Rasulullah, akhsha zunubi wa arju rahmat rabbi, ina jin tsoron zunubaina, amma ya ce ina fatan rahamar ubangijina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ba bawan da zai samu kanshi a irin wannan yanayi, ba ka da lafiya, rishin lafiya ya ma tsanani, kana tsoron zunubanka kuma kana fatan rahamar Ubangiji, face sai Allah ya kare bawa daga abin da yake jin tsoro, kuma sai Allah ya bashi abin da yake so. Malamai suka ce wannan albishir ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga wannan marar lafiyan cewa dan gida dan aljanna ne shi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba bawan da zai samu kanshi a irin wannan. Shi yasa malamai suka ce in ana rayuwa ana so mutum ya rayu tsakankanin alkhawf war raja, tsoro da kuma fata. A rayuwa an fi so alkhawf, tsoro ya rinjaya. Ina ba ta fahimta. Kullum ya zama kana jin tsoro, anya aikin nan da ne Allah ya karɓa, Allah ya sa ya karɓa, anya wannan laifin da ne Allah ya yafi min, Allah ya sa ya yafi. Kana cikin tsoro kuma kana fata, dama kana tsoron anya ya amsa, kuma sai ka ce Allah ta'ala ya sa ya amsa. Ina ba ta fahimta. So ake in rayuwa ta je ƙarshe, ko rishin lafiya ko tsufa ko wani abu, ba su ba ne wani guda biyu galiba ake ma tsammani mutuwa. To an fi so ɗan adam a daidai lokacin da ya ga alamun mutuwa to ya kyautata wa Allah zato, nan aka fi so. Ina fatan fahimta. Domin Allah ta'ala ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komi. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce ce a hilin kiyama za a zo da wani bawa yana da littafi, ba takarda ba, littafi ɗaya bayan ɗaya har littafi 100 ba ɗaya, 99. Rubutu ne mala'iku suke yi wa inna alaikum a sai ta mi kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Rubutawa kawai suke, in ya cika su ɗauko wani, in ya cika su ɗauko wani, sai da ya cika littafi 100 ba ɗaya. Duk wannan abin da ya rubuta zunubi ne, zunubi ne 100 ba ɗaya. Aka zo kiyama, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafinka a yau kai ka isa ka zamanto mai yi wa kanka hisabi. Ya karanta, ya karanta, ya karanta, hankali ya tashi. Allah ta'ala ya ce bawana, ko a mala'ikuna sun zalunce ka, masu rubutun nan sun zalunce ka? Ya ce ya Allah, ba su zalunce ni ba. Duk abin da ka gani ka gani? Ya ce ya Allah, duk abin da na gani ni nai.
Ba wani abu, annabi ya ce, Allah ta'ala ya ce, ba wani abu da suka manta. Zai ce ya Allah, ba abin da suka manta. Ba ka da wani alheri da kai? Malam, wanda ya ga littafi 100 ba ɗaya, ina zai iya tuna wani abu? Sai ya ce ya Allah, babu. Sai Allah ta'ala ya ce kana da wani alheri a wurinmu, la zulmal yau, ba a zalunci a yau. Dama can ba aikin Allah ba ne. Yau ga ka ka zo inda ba wayo ba dubara, la zulmal yau. Sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku ku huddo wata takarda. Aka huddo takardar na abin da yake rubuce a jikinta la ilaha illallah, kalmar shahada. Ba ya ce ya Allah, takarda ɗaya ko littafi ɗaya in aka gama shi da ɗari ba ɗaya, ai ba zai kai komai ba. Allah ta'ala ya ce la zulmal yau, bari dai a lissafa. Allah ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qista, sai ta mi li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu ɗora ma'aunai dan a gobe kiyama ma'auni guda uku ne da za a yi awo da shi. Allah ta'ala ya ce ba wanda za a zalunta. Allah ya sa aka ɗauko littafi na ɗaya aka ɗora, aka ɗauko na biyu aka ɗora, har zuwa 99, ga sunan tari madda basari iya ganin shi, littattafan shi ne wanda zunubai a ciki. Sai Allah ta'ala ya ce a ɗauko takardar nan guda ɗaya a ɗora fi kiffa, a hannun a tafin guda ɗaya. Ana ɗorawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bashati sijillat, sai wa'annan ɗari ba ɗayan suka yi sama, shi kuma wannan ya ƙasa. Waye rinjayi? La ilaha illallah. Wannan yake so ya nuna ma rahamar Allah da kuma tausayinsa. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Yanzu in alisafi ne na Adam, shi da kanshi ya tabbatar, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutumin da zai shiga wuta face har a ran shi ya tabbata cewa wuta ya kamata shiga. Saboda ba mala'ika ba ne zai zo ya karanta ma saboda doka kaza, sakin layi kaza kaza da kaza, ba wannan ba ne. A kai ne za a ba ma ka karanta, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai za ka karanta. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su isko duk abin da suka aikata a halarce. Shi yasa ma bayan ya karanta da adam zai ce a mali hazal kitab, wani irin littafi ne wannan, la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne da ƙaramin lada da babban lada, da ƙaramin zunubi da babban zunubi, duka sai da ya taƙaice su gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun riski duk abin da suka aikata a halarce. Saboda mi? Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zalunta kowa. Mahallu shahid shine cewa Allah ta'ala cikin hikimarsa da tausayinsa, abin da yake so shine bawa ya kyautata wa Allah zato. Kyautata zato ga Allah yana nufin ka yi aiki na ƙwarai amma ka zaci Allah ya amsa. Ina ba zan fahimta. Ba ka zauna haka nan baka aiki na ƙwarai sai sharholiya, ka yi duk abin da ka ga dama, in aka yi magana ka ce aljanna ta mai rabo ce, haka ne. Amma mabiya Allah su ne masu rabo. Mabiya Allah su ne masu rabo. Ka'ida ce ta Ubangiji, yanda ka mu'amalance shi a nan duniya haka zai mu'amalance ka. Hadisul qudsi, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce bawa na bazan hada mushi aminci biyu ba, kuma bazan hada mai tsoro biyu ba. Duk wanda ya tsorace ni a nan duniya, Allah ya ce a gobe kiyama zan sa cikin aminci. Duk wanda kuma a nan duniya ya sharholiya shi yake ganin ba abin da zai faru, Allah ta'ala ya ce a ranar tashin kiyama sai na tsoratar da shi ranar da tsoron shi ba zai kare ba. Me ya kamata dan adam ya tsoraci Allah, ka yi ayyuka na alheri kuma ka roki Allah akan ya karɓa. Annabi Ibrahim alayhi salam aikin Allah yake, Kaba yake ginawa, domin asalin Kaba kamar yadda malamai suka faɗa mala'iku suka gina ta. Shi ya zo ne Allah ya nuna mai ga inda foundation yake yake. Allah ya ce wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal bait. Da ya zo ginin ma Allah ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimu qawa'id min al bait. Kenan qawa'id foundation yana nan, shi dagawa ne yake tada domin a gani a rinka fuskantar wurin ana sallah. Da ɗan shi, shi annabi ɗan annabi suna yin aiki dan Allah, amma kuma suna yi suna roƙon Allah ya karɓa. Rabbana taqabbal minna. Shi yasa an kai aikin alheri ka roƙi Allah akan Allah ta'ala ya amsa. To shine a nan Allah ta'ala ya ce wa ma lahum bihi min ilm. Zato na farko kamar yadda muka bayani, bawa ya kyautata wa Allah zato. Zato na biyu shine zaton da ana gina hukunci da shi na shari'a. Ina ba zan fahimta. Yanzu in ka zo zaka sayi gida, mutum ya zo kewaya ga baki ɗaya ya ga an yi kata, an yi kaza, an yi kaza, menene ya bayyana a gare ka?
Ginin na sama haka ne, kana ganin foundation, amma ka yarda akwai shi kuma za a yi ciniki akan shi. Shi yasa ko a kasuwanci akwai jahala wadda take basita la tadur. Wani abu ana so komai ya fito hili in ana kasuwanci, amma akwai abin da baya fitowa hili kuma shari'a ta yarda a yi abin a rufen. Gashi gini a tsaye, ba inda shari'a ta ce nemo ka tona ka ga profondeur in fondation in 1 meter ne ko 50 cm ne ko min, a'a ba wannan ba ne. Ka gan shi yayi ma sai a tafi haka. Ina ba zan fahimta. Irin wannan zaton shine ɓangaren kasuwanci. Duk abin da ka zo ka gani zaka saya, kaga kaya a ɗinke, kaga sun yi ma, kawai sai ka je ka sa. Kar ka je in dai ba ka gana jisa a jikinsu ba, abin da zaka zata shine cewa suna nan akan tsarkin su na asali, bi ma'ana ba abin da ya taba su. Ana gina wasu hukunce hukunce na shari'a akan mi? Akan zato, amma azzannur rajih, zato wanda yake akwai dalili tare da shi. Ina ba zan fahimta. Na uku shine zato tsakankanin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wazann fa inna dhanna akzabal hadis. Ku nisanci mummunan zato, domin zato shine mafi ƙaryar zance. Mutum ne tsawon shekaru aka neme shi aka rasa baya garin nan, ba wanda yake labarin shi. Kawai sai aka ga ya dawo gari, yana ta sayan gidaje, yana ta kaza, yana ta kaza. Abin da ya kamata ka kyautata mishi zato, neman kuɗi ya tafi ya samu. Ina ba zan fahimta. Kar ka kuskura ka ce ba san daga ina yake ba, wannan ba wanda ya saka. Sannan duk wanda ya zo zai sai kaya a wurinka, ko da ba musulmi ba ne, idan ya zo baka da damar da zaka iya tambayi shi wannan kuɗin ta ga halal ka samu ko ta ga haram ka samu, a'a, ka kyautata mishi zato. Ina ba zan fahimta. Kuɗi ne na halal, asalin a haka ake ginawa. Mummunan zato yana daga cikin abin da yake cikin alkaba'ir, kamar yadda za mu zo mu ambata. Mace ce baka san yaushe ta yi aure ba, kawai sai ka ganta tana jaye da ɗa, kyautata mata zato shine cewa wance ta yi aure. Ina ba zan fahimta. Amma a ina ta samo shi, ɗan halal ne ko ba ɗan halal ba ne, ba wanda ya saka. Abin da ake so shine kyautata mata zato. Ina ba zan fahimta. To wannan shine hukunce hukunce da suka shafi ahkam shar'iyya da kuma wanda suka shafi hukuncin Ubangiji. Allah ta'ala ya ce fa'arid amman tawalla an zikrina, ka kawar da kanka gami da mutumin da ya juya baya gami da ambaton mu. Ambaton Allah, malamai suka ce kai tsaye Alqur'ani shine akan gaba, domin Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kuskure ne babba ka doka cewa karatun Alqur'ani aikin malamai ne. Ba wani mutum a cikin nan za ka samu wanda bai daga alamtar kaifa zuwa nasi, wani ma ya wuce haka. In aka ce ana karatun Qur'ani, ko da daga alamtar kaifa zuwa nasin kaɗai ka iya, cikin dare in ka tashi ka yi yan nafilfilinka ka karanta Alqur'ani. In ma baka samu damar karawa ba, abin da ka iya kin nan ka rinka karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku yawaita karatun Alqur'ani, Alqur'ani zai zo a ranar tashin kiyama ya ceci waɗanda suke masu shi, masu yawan karanta shi kuma suna aiki da shi. Ina ba zan fahimta. Sannan ƙalƙashin azzikir, duk wasu azkar wanda suka tabbata a sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul kalami ila Allah arba. Kalmomi da Allah ya fi so bayan karatun Alqur'ani guda huɗu ne: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Guda hudun nan su ne ahabbul kalam. To wane ne kuma da Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban? Wannan al baqiyatu salihatu kuma dai za ka ƙara subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hunnal baqiyatu salihat. Wa'annan abubuwa ne na alheri masu dawwama. Da za a ware ma ladan su a gefe, in aka nuna ma shi aka ware ma duniya a gefe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan hudun nan, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, da za a ware mun su a gefe, a ɗauki duniya ka caukan a aje a gefe, Annabi ya ce wa'annan hudun zan zaba bar duniya, saboda wannan karewa take. Ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allah baq. Sannan ko kana raye tana raye, duniya ce, akwai lokacin da zaka ga wani abun kana ji kana gani ba zai yi a gare ka. Kai abinci ma akwai lokacin da za a hana ka. Kai kana cin magi, kana cin kaza, kana cin kaza, samu wasu da dattijo mai shekara 80 zuwa sama, zaka isko ba mamaki sukari ma ya daina sha. Tafiya tana tafiya, wasu abubuwan kana ji kana gani rayuwa ba za ta yi ba. To shine Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kawar da kanshi gami da ambaton mu, Allah ya ce ba mutumin ka ba ne. Shi yasa in zaka nemi aboki, ka nemi aboki na gari wanda zama da shi zai kusantar da kai zuwa ga Allah, ba zai nisantar da kai ba. Amma duk mutumin da baya ambaton Allah, ba ruwan shi da al'amarin addini, in kuka zauna tare da shi, to ina tabbatar ma cewa zai iya lalata ka.
Duk yanda ka kawo garwashi mai ƙarfi, in ka sa shi a toka, bai isa mai da toka wuta ba, sai dai zama shi zai koma toka. Shi sa in za ka zauna ka duba suwaye abokanai nagari, ko a fada ko a majalisa ko a ina ne, mutanen kirki zamanto su ne abokananka. In suka zamanto su ne abokananka, bi iznillahi jalla wa ala, in ma ba a yi bautar Allah tare da kai ba, ba za ka gan suna yin sabo ba barantana kai. Amma in ka zauna da mutanen banza, sabon za a rinka yi tun kana kawar da kanka, tafiya tana tafiya har ya zamanto kai ma kana yi. Yanda wani yana zaune tare da abokanan shi, taba suke sha, sai ce shi ya tuba, amma kuma lokacin da ake shan taba da shi ake zuwa. Ya daina, amma wai sai duba ina ne iska take kada, sai koma daga can, ana busa tana kai mishi. Wani irin tuba ne wannan? Kaga wannan bai tuba ba. Inda da gaske ne da ya tuba, da ma a ce bai bar fada ba, ina iska take tana gabas sai dawo yamma, haka ne? To amma a ce iska tana korawa yamma, kai ma kai yamma, ai kawai bambanci shine wancan ya saya, kai baka saya ba, amma ta ba kun sha tare. To shine Allah ta'ala ya ce fa a'rid amman tawalla an dhikrina, ka kawar da kanka gami da mutumin da ya juya baya gami da ambaton mu. Ambaton Allah shi ke sawa rai ya nutsu, da shi rayuwa take, zuciya take rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu masalul hayy wal mayyit. Misalin mai ambaton Allah da misalin wanda baya ambaton Allah kamar misalin rayiye ne da kuma matacce. Rayi, abin da ake nufi a nan rayuwar zuciya. In aka je kiyama, rayayyen zuciya ita ce za ta amfani mutum. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka kunyatar da ni ranar za a tayar da bayi. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Zuciya kuma tana samun lafiya ne gwalgwadon yadda bawa yake ambaton Allah. Allah ta'ala ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne zukata kan samu nutsuwa ko damuwa ta kai kunci. Yawaita la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba damuwar da za ta samu bawa ya karanta ta da yaqini sai Allah ta'ala ya yaye mishi ta. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu adam min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba ghammi wa zahaba hammi, aw ta riwaya wa ghammi. Ya Allah inni abduka Ibnu abdika, ya Allah ni bawanka ne kuma dan bawanka, bi ma'ana ni bawa ne, babana ma bawa ne. Inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika, dan baiwarka ne, mahaifiyata ma baiwa ce a gare ka. Madin fiye hukumuka adlun fiye qada'uka, hukuncin da kai gami da ni ya Allah adalci ne. Ina roƙonka da dukkanin wani suna, as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da dukkanin wani suna naka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka sanya wa kanka, aw anzaltahu fi kitabi, ko ka saukar da shi a cikin littafinka. Malamai suka ce kitabik annan kutubika, duk littattafanka tun daga littafin Annabi Nuhu alayhi salam har ya zuwa ƙarshe. Aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu adam min khalqi, ko ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko ka sanar ka keɓanta da shi a wurin ilimin gaibi, sunanka ne amma mala'iku ba sani ba, annaba ma ba sani ba. Ya Allah, har wancan sunan da yake wurinka ina roƙonka dan gidan shi ya Allah. As'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu adam min khalqi aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi. Ya Allah ka sa qur'ani ya zamanto farin ciki na, ya zamanto shine bazarar zuciyata, bi ma'ana iska mai daɗi da zan ji hankali na ya kwanta. Rabi'a qalbi wa Nura sadri, hasken zuciya da kirjina, wa jala'a huzni, ya zamanto yayewar bakin ciki na, wa hammi da kuma damuwata, da tafiyar da dukkanin wani kunci da nake fama da shi. Annabi ya ce duk mutumin da ya wannan addu'ar da yaqini, Allah sai ya yaye mishi wannan damuwar. Mahallin shahidi, ƴan uwa masu daraja, duk wata addu'a da aka ce annabi ya ce ayi, ka yi ta da yaƙini. Yanda in kana jin kishirwa baka shakkun ruwa yana maganin kishirwa, ko kana yi kana da tabbat in ka sha kishirwa ka za ta yi, irin wannan mu'amala ake so kai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana gai cewa an samu wani salihin bawa, marasa lafiya suka zo wanda aljani ne ya shafe su ko kuma rashin lafiya ne, an yi magani, an yi magani, abin ya gagara. In aka zo wurin shi zai zauna da shi, ya ce to bawa, ka tuba zuwa ga Allah, ka nemi gafarar Ubangiji, zan karanta maka ayoyin Allah, amma ba ni ke warkarwa ba, me wanda ya saukar da wa'annan ayoyi shi yake saukarwa.
Daga ya karanta bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu kadai zai karanta, sai ce tashi tai. Qul huwallahu zai karanta, sai ce tashi tai. Mutumin nan yana tafiya, sai ka an ce ya warke. Wani shi ma ya ce ayo, qul huwallahu ai mun haddace ta. Ya rinka yi, sai zama ana zuwa wurin shi, ba ba a zuwa ba, amma ba a samu waraka. Kuma shi ma qul huwallahu yake karanta, wancan shi ma haka. Sai Sheikhul Islam ya ga wata magana, yace laysat qul huwallahu ahad quri'at min kulli ahad tashfi kulli ahad. Ba qul huwallahu da kowa ya karanta bane take warkar da kowa. Wancan ya karanta ya san me qul huwallahu shi yake warkarwa, shi yasa sai Allah ya warkar. Shi kuma wannan yana karatu ne yana jin shi yake warkarwa, shi yasa ba ta yi tasiri ba. Ina ba za fahimta. Abin da ake so shine ka yi shi da yaƙini. In dai kai to an riga wuce wurin. Allah ta'ala ya ce fa'arid an banta wallahi an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Wanda ya kawar da kanshi game da ambaton, ba ruwan shi da al'amarin addini, duniya kawai. Wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya, zalika mablaghuhum min al-ilm. Neman duniya da kuma zato a rayuwar duniya shine makololuwa a cikin al'amarin addinin su. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Allah ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Allah shine san wane ne bace gami da hanyar shi. Wa huwa a'lam biman ihtada. Allah shi yafi sanin wa yake kan shiriya. Ba ana nufin ba wanda ya san shirye ba, a duk wanda yake kan shiriya Allah ya sani, wanda kuma yake kan bata Allah ta'ala ya sani. Kai dai ka kira, mai shiryarwa shine Allah. Mai da'awa yana yin da'awa, shiriya tana hannun Allah. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ko da yaro ne gare ka, kana yi mishi nasiha, kana jan kunnen shi, kana yin kaza, kana yin kaza, kar ka gaji, ka ci gaba da yi. Allah ya sani in lokacin shirye ya sai shirye. Wani kai tsaye aka mai magana zai daina, wani za a ɗauki lokaci, wani kuma duniya take mai wa'azi. Ai ka san dama akwai wa'azin malamai kuma akwai na duniya. Su malamai in suka yi wa'azi, in ka ga dama ne ka ɗauka, amma ita duniya in ta tashi sai an ɗauka. A ba wannan. Akwai mutumin da ƙaramar sana'a aka ce mai, ce ni za a ce ma wani dan uwan shi ce zai bashi jari a rinka kawo mishi ice da gawayi daga Gegime, yace ni za a ce ma wani mai ice. Wallahi bayan yayi aure, tafiya ta tafiya, wata rana sai gashi wani ganshi da kanshi ya saro ice, yace wani kai ne da ice? Yace duniya kenan. Kaga wancan da dan uwan ya mai nasiha ya doka, ai dama zaɓi ya bashi, amma ita duniya ba ta bada zaɓi. Hikima ce ta Ubangiji. Duk yanda rayuwa ta yi kunci, nemi a wurin Allah. Kuma duk yanda al'amari ya zo maka, adlun fiya hukumuk, adalci ne hukuncin da kai mini ya Allah. In kunci ya zo daga wurin Allah ne, in sauƙi ya zo daga wurin Allah ne. Ka ɗauka cewa ba kai kana yin sababi ne, amma almusabbibu huwa Allah. Ina ba zan fahimta. To anan akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake muzanta, ko mu iya cewa yake aibanta mutumin da duniya kawai ya sani. Wallahi akwai mutumin da kabli da ba'adi a cikin sallah bai santa. Kuma in aka je cikin kabari, tambaya huɗu ce za a ma mutum: Waye ubangijinka? Menene addininka? Wane ne annabinka? Me aikinka? Aikin nan ba sana'a ta duniya wacce zaka faɗi. Zaka ce na yi imani da littafin Allah kuma na karanta. Idan baka karanta ba ka faɗa? Ba ana nufin dole sai ka sarke ga baki ɗaya ba, a'a, ya zama kana da wani lokaci a awa 24 da Allah ya baka da zaka ware ma kanka. 8 nake huta shago, 7:30 ka kare komi. A minti 15 zuwa minti 20 kana iya karanta izihi ɗaya. Dan Allah, a awa 24 idan ka ware minti 20 ka karanta izihi ɗaya, me rage ka? Yanzu inda zaka zo shago ko ka buɗe ma'aikata ka ko na abu, ba mamaki ka iya awa ma ba wanda ya zo gaida ka. Ana yi samu ko ba yi samu? Ana samu. Abinda ake so shine tashi ka nemi duniya da gaske, amma ta ga hanyar da Allah yake so. Amma kar duniya ta zamanto ita ce kololuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yace inna Allaha yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah yana kyamar duk mutumin da yake gami da duniya ƙwararre ne, amma jahili ne gami da lahira, bai san komi ba gami da lahira. A'a, to yanzu girma ya zo, mu ayyukan ba za su ba mu damar mu karatu ba. Dan wanda ka iyan kai, in ma'aikaci ne babu weekend, akwai samedi da dimanche. Sannan ka ɗauki da daddare ka ware ma kanka za ka rinka zuwa makaranta.
Ko da so ɗaya a wata ne. Karatu kuma dama tun kana primary an in ma ɗan kasuwa ne kai, dama ka taɓa yi. Wanda kake da innan ka zo ka samu malami ya gyara mu, ka rinƙa yi. Matsalar za ta biyo baya shine duniyan nan ko da ta samu gabaki ɗaya duka taka ce, ba a dawwama. Karun, lokacin da duniya ta zo, malamai da dattijawa sai suka mai nasiha, suka ce da shi: wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Wabtagi fi ma ataka Allah daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ta'ala ya baka. Me neman gidan lahira? Kawai ne ɗauka cewa gina masallatai ya kaɗai su ne neman gidan lahira. A'a, abincin halal da zaka kawo ma matarka ta ci, shi ma lada Allah zai baka. Abincin da zaka kawo ma ƴaƴanka su ci, shi ma Allah lada Allah zai baka. Ka ce kullun ka'ida kaji ne da zabi da wane ne, adadin kajin adadin lada, in dai ta ga hanya halal ne. Ina ba zan fahimta. Ka taimaki dangin uwa, dangin uba, marayu, miskinai, waɗanda ba su da wani ma kawai ka gan shi baka da alaka da shi, yana da buƙata, ka taimaka mishi. Ranar da Allah zai taimake ka, wayonka da dubara ka sun kare. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Malamai suka ce al-auni kin fi dunya wal akhirah. In dai bawa yana taimakon bawa dan uwan shi, sawa'a akwai dangantaka ta jini ko babu, mabukaci ne ka taimaka ma, sai Allah ya taimake ka a nan duniya kuma ya taimake ka a gobe kiyama. In ko matsala ce mutum ya shiga, ake ganin kai ne mai iya warware ta, kuma ka shiga ka warware ta, sai an je kiyama ka samu kanka a wata matsala, sai Allah ya ce a buɗe. Annabi ya ce: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye ma wani musulmi wata damuwa daga cikin damuwar duniya, Allah sai ya yaye mushi wata damuwa daga cikin damuwar lahira. Allah ka yaye mana gabaki ɗaya. To shine Allah ta'ala ya ce su wa'annan ba abin da suka sani sai lahira. Malamai da salihan bayi sai suka ce maqarun: wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka manta da rabonka na duniya. Gwalgwadon wadataka, kana iya sayan mota mai kyau ko motoci, kana iya sayan gidaje masu kyau ko gida ko gidaje, kana iya sanyawa. Ana ma so idan kana da wadata kayanka su bambanta da wanda bai da wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana so ya ga alamun ni'imar da ya ma bawa a jikin shi. Haka annabi ya ce. Amma akwai wanda shi kullun tunani yake yi, sai na kai kaza tukun zan fara sa kaza. Shi kuma ba mamaki duk wata abin da yake samu riba jika 500, shi kuma program ɗin shi ne sai ya samu turasan miliyon tukun zai fara canza kaya. A sai ya kai 'yan miliyar tukun zai fara kaza, sai ya kai kaza. Shi kuma a iya wannan lissafin shekara 27 kafin ya kai wancan wurin, shi kuma wata 7 ya rage mishi. Ya tara ko bai tara ba? Ya tara, amma ya amfani da su. Ba ana nufin mutum ya zama almubazzari ba, a'a, musulunci bai da wannan ba. Musulunci ya fi son bawa ya zama to mene? Tattalin arziki. Har a tahiya annabi yana daga cikin addu'o'in shi yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-qasda fil faqri wal gina, wa as'aluka kalimatal haqqi fi rida wal ghadab, wa as'aluka na'iman la yanfad, wa qurrata aynin la tanqati. Daga cikin addu'o'i da annabi yake bayan ya kare tahiyya, ya salatin annabi kafin ya wannan: ya Allah, ina roƙonka tattali, ba almubazaranci ba. Ya Allah, ka sa in zamanto mai tattali a halin wadata da kuma hali na talauci. Ko da kana da wadata, ka zama mai tattali. Amma tattali baya nufin, kowa ya san tattali daban kuma mako daban. Tattali ibada ne, amma mako kuma addini bai yarda da shi ba. Allah ji Ali bin Abi Talib yake cewa: al-bakhilu ya'ishu fi dunya aisha al-fuqara wa yuhasibuhu Allah yawm al-qiyamati hisab al-aghniya. Shi mutumin da yake da koro, bai ci ba bai ciyar ba, ya rayu a nan gidan duniya irin rayuwar talakawa, amma in aka je Allah hisabin masu kuɗi zai mai, dan ya san ya bashi. Ya bashi ba bai bashi ba. Da haka zai mai hisabi, ina ka samo, a ina ka kashe. Mahallu shahid shine duniya ba a so ta zamanto ita ce a gabanka. Malamai suka ce ya ake gane ba duniya ba ce ka sa gaba? Shine in riba ta zo, ko na matsayi ko na dukiya ko na wani abu, ga samu ya zo amma addini ya hana, a nan ake auna cewa Allah ka sa a gaba ko kuma dukiya. Amma duk abin da yake samu ne kuma addini bai hana ba, shiga tukuru ka nema. Allah ya daga an kare sallar tafi kowace daraja ita ce sallar juma'a, ko ta kuje nema. Allah ya ce: fa iza qudiyati salatu, sai ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. To shine a nan Allah ta'ala ya ce: fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya, dhalika mablaghuhum min al-ilm.
Wannan kuma shine siffar da galiban ita ce siffar arna. Ana samun wasu ɗaiɗaiku cikin musulmai wanda su ma suka siffanta da wannan. Yau duk ci gaban da kake ji ana yi a duniya, ci gaba ne na duniya, ba wanda yake maka kawo maka ci gaba game da al'amarin lahira. Saboda mi? Bai yarda da lahira ba, bai yarda da lahira ba. In ka ga koda wata application ce an yi ta, ko dai musulmi ne yi ta, za a dora mata Qur'ani, ko kuma musulmi ya kwaikwayi na wancan ya sanya. Amma shi bature ko wanda yake ba musulmi ba, ba ruwan shi da ma lahira, ba ita bace a gaban shi. To shi yasa addinin musulunci ake so ka nemi lahira, ita ce a gaba. Amma sai Allah ce wala tansa nasibaka minad dunya, kada ka manta da rabonka na duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم، إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم، فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Walillahi, na Allah ne shi kadai, ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wa ma fil ard, da duk abin da yake cikin ƙasa. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu, domin Allah ya saka waɗanda suka munana aiki, bima amilu, gwalgwadon abin da suka aikata. Wa yajzi alladhina asanu bil husna, waɗanda kuma suka kyautata aiki, Allah ta'ala ya ba su al husna, shine gidan aljanna. Su ba adadin lada ba ne, ana magana aljanna ce Allah zai ba su. Su wane ne allazina asanu? Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahisha, da munanan laifuffuka, illa lamam, ba sa aikata wa'annan manyan sai dai ƙananan zunubai. Wannan za a iya samu tare da su tunda ba masu mai ba ne, shine allamam. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, wasi'ul magfira, mayalwacin gafara ne. Wa a'lamu bikum, shine mafi sani gami da ku. Iz ansha'akum min al-ardi, lokacin da ya halicce ku daga cikin ƙasa, bi ma'ana ya halicci kakanku Annabi Adam alayhi salam. Iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, kuma Allah shine mafi sani gami da ku lokacin da kuke ajinna, jinjirai, fi butuni ummahatikum, a cikin cikin iyayenku. Fala tuzaku anfusakum, Allah ya ce kada ku tsarkake kawunanku, bi ma'ana ku daina yabon kanku. Huwa a'lam biman ittaqa, Allah shine mafi sani game da wafi tsoron Allah. Anan Allah yana tabbatar da cewa duniya da lahira ta shi. Duk abin da ka gani a nan duniya, farkon shi na Allah ne, ƙarshen shi ma kuma na Allah ne. Shi yasa wane ya tara kaza, in ya rasu wa zai gada? Ƴaƴan shi da dangin shi da matan shi, haka ne? Su ma su rasu, wannan ya gada. Ƙarshe dai Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Da ƙasa da duk abin da yake kanta, Allah ya ce mu za mu gada da ƙarshen al'amari. Abin da yake sama na mala'iku da arzikin da yake sama gabaki ɗaya daga wurin Allah ne. Duk abin da kaga bawa ya samu a nan ƙasa, Allah ta'ala ne bashi. Kuna iya huta nema da kai da wani, Allah ta'ala ya baka sama da abin da ya bashi, ko ya bashi sama da abin da ya baka. Ana iya zuwa ku duka ku samu, ana iya zuwa ku duka ku rasa. Kuma ba wai babu ba ne, kaddara ce da kuma hikima ta Ubangiji. To shine Allah ta'ala ya ce ƙarshen al'amari dai liyajziyal ladina asa'u bima amilu, waɗanda suka munana aiki Allah zai saka musu gwalgwadon abin da suka munana. Bi ma'ana wanda ya zunubi ɗaya, yayi laifi ɗaya, a rubuta mai zunubi ɗaya. Amma waɗanda suka aikata alheri, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, alheri ɗaya aƙalla lada 10. Hikima ta Ubangiji, in ma'auni ne na ɗan adam, zunubi ɗaya lada ɗaya, alheri ɗaya lada ɗaya, haka mutum zai ce ko la lahu wala alaihi. Amma Allah ba haka yake ba. Zunubin ma in kayi, akwai abubuwan da Allah ta'ala yake kankarewa. Da ya ce mutanen kirki zai saka musu da gidan aljanna, sai ya ce su ne allazina yajtanibuna kaba'iral ismi. Kaba'ir jam'i ne na kabira. Menene kaba'ir? Malamai suka ce duk abin da yake da ɗaya daga cikin wa'annan sifofi guda huɗu yana daga cikin kabira.
Duk laifin da shari'ar musulunci ta ce ga haddin da in mutum ya yi za a mishi, kabira ce. Yan sata, wanda ya saci abin da ya kai a yanke masa hannu, kuma ya sace shi a wurin da mai shi ya aje, ba sakace ba komi ba, ina ba zan fahimta, aka tabbatar da cewa abin da ya ɗauka ba abinci ba ne, ba kaza ba ne, ko ba wai wannan, akwai sharuɗa dai. Mutum ya aikata alfasha, saurayi ne, za mai bulala. Ya taɓa yin aure, za a jefe shi, misali kenan. Giya ya sha, za a mai bulala 80. Haddi ko ba haddi ba? Haddi. Wannan kabira ce. Abu na biyu shine Allah ya ce ya yi tanadin wuta ta azaba ga wanda ya aikata aiki kaza. To wannan shi ma yana daga cikin kaba'ir. Allah ta'ala ya nuna cewa ya yi hushi ko shi ko manzansa ga duk wanda ya aikata aiki kaza, to wannan shi ma menene? Kabira ne. Na huɗu shine Allah ya yi tsinuwa ga wanda ya aikata abu kaza. Misali, annabi ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya tsine wa duk wanda ya tsine wa iyayen shi. Mutumin da zai buɗe baki ya zagi iyayen shi, tsinanne ne a wurin Allah. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, kaifa yasubbu rajulu abahu? Ya za a yi mutum ya zagi baban shi? Annabi ya ce yasubbu abar rajuli fa yasubbu rajulu abahu. Ya zagi baban wani, kuma ya san wancan rama zai fa, in ya ja ma baban shi zagi, kamar shi ya zage shi. Shi yasa yana da kyau ka kiyaye zagin iyayen wasu, dan in ka zaga aka zagi baban ka, tsinuwa na ya komawa kanka, saboda waye ja musu zagi? Inda ba kai ba da ba za a yi ba. Addinin musulunci ko da lokaci yana auna maslaha da kuma mafsada. Shi yasa asali zagin gumaka ba laifi ba ne, saboda sun ɗauki an ba su sifar Allah. Amma Allah ta'ala ya ce kada ku zagi gumakan masu bautar gumki, dan kar kishi ya sa su masu zagi Allah. Ina fatan fahimta. To shi yasa a nan Allah ta'ala ya zana cewa masu sumunai suna nisanta kaba'ir wal fawahish, laifin da koda ƙarami ne amma muni shi yayi yawa. Ina fatan fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce illal lamam. Allamam shine ƙananan zunubai wanda da wuya dan adam ya kauce game da su. Wasu malamai ma suka ce allamam shine wani laifi ne da zai faru a zahirin shi dan adam wani lokaci bai ma kawo shi aka ba, kuma laifi ne. Misali, ka zo kana kallon labarai a tele, sai aka nuna wata mace da wata shiga wadda ba ita ba, kai kuma baka kashe ta jelan ba har aka zo aka wuce, ba mamaki da ma za a saki tambayin kana wannan ganin ka gani ko ba gani ba? Ka gani. Wannan shi ake kira da suna allamam. Abin da fi cancanta shine ka kauce wa ire-iren wannan abubuwa. Ƙananan laifuka a shari'ar musulunci, Allah ta'ala ce yayi in kun nisanci manyan, ƙananan zan yafe muku. Ina ba zan fahimta. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Tunda dai ba masumi ba ne kai, zaka yi kuskure, zaka yi laifi, amma ƙananan Allah ta'ala zai yafe. Yafiyan nan kuma kai tsaye akwai yafiya da ake kowace ranar Alhamis da kuma kowace ranar Litinin. Allah ta'ala yana ce wa mala'iku, ku duba musulmai waɗanda ba sa gaba da juna, ƙananan zunubansu a yafi. Wanda suke gaba da juna, sai Allah ta'ala ya ce anziru hazaini hatta yastaliha. Wane da wane da ba sa magana, su kar a kankare musu zunubansu, ku ƙyale su sai sun yi sulhu. Ba samu wannan damar ba, ba sa magana, eh to wannan abun ba sa cikin shi. Sannan daga ciki akwai takawa da kafa zuwa masallaci. Annabi ce duk mutumin da ya arwalla daga gidan shi zai je masallaci, duk takun da ya da kafar shi ta dama lada za a rubuta mai, duk takun da ya da kafar shi ta hagu zunubi za a kankare mishi. Duka wannan ana kankare ƙananan zunubai da su. Sannan arwalla kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati yub'asuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min athar wudu. Al'ummata za su tashi a gobe kiyama suna da farar fuska, suna da kuma fararen duk inda ake wankewa da wurin arwalla. Fuska kada kake gani wannan ita ce matsayin hutular, kuma ita ce da ido ake gani. Ina ba zan fahimta. Hannunka da kake wankewa zuwa nan hutula ce, kafa ka haka, fuska ka haka, duk inda kake wankewa shine haskenka a gobe kiyama. Sannan lokacin da kake wankewa a nan duniya, Annabi ya ce idan bawa ya wanke fuskar shi wurin arwalla, duk ƙananan zunuban da suke fuskar shi da ya gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun zubi. Wanda ya taba da hannun shi shi ma sun zubi. Ina ba zan fahimta. Wanda ya da kafa shi su ma sun zubi. Kenan wannan akwai su. Sannan kuma aiki na gari ma yana kankare ma mutum zunubi. Allah ta'ala ya ce aqimi salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl, sai ce mi innal hasanati yuzhibna sayyi'at dhalika dhikra lizakirin. Ayyukan alheri in ka yi su bayan an baka lada, kuma sai Allah ta'ala ya kankare ma zunubai a sanadiyar su. Sannan kuma uwa uba istighfari, yawaita istighfari, da sannan kuma da yawaita yin sallah. Sallah da kake ganin tana da falala.
Musamman in kai ruku'i, Annabi ya ce bawa idan ya zo kabbar sallah, za a ɗauko zunuban shi a zuba a bayan shi. Idan ya yi ruku'i, zunuban nan za su yi ta zuba, su yi ta zuba, su yi ta zuba, sai lokacin da ya ɗaga. Lokacin da kuma ya kai goshin shi ƙasa, haka zunuban za su rinka zuba. Wannan mutum mu kiyaye, musamman ga wanda zai jagoranci mutane sallah. Kar wani ya ce tunda haka ne bari in ja, ai bayan nan namu yanzu harkokin da ake cikin zunubai suna da yawa. A'a, so uku ko so biyar ko so bakwai. In kana jagoranta mutane ka takaita. In ka je kiyamul laili zaka kai. Abinda ake so adadin ya zamanto mara, bi ma'ana nombre impair. In zaka iya 100 ba ɗaya ma a cikin ruku'inka ba laifi ba ne. Shi dai kar ya zama adadin da zai iya rabuwa biyu. Uku ba ta rabuwa biyu, biyar ba ta rabuwa, bakwai ba ta rabuwa, tara ba ta rabuwa, 11 ba ta rabuwa, 15 ba ta rabuwa, har zuwa 100 ba ɗaya. In ma wannan zaka iya a cikin ruku'i ko a cikin sujada, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a cikin sujada, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, in ma zaka iya wannan kai in kana sallah kai dai ba laifi ba ne. Amma in ka jagoranci mutane sallah, ko da iyalinka ne, ka takaita. Ina fatan fahimta. Wannan ita ce sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ya zo ya tada, yana sallah lokacin mata suna zuwa masallaci su sallah farilla, sai ji wani yaro yana yawan kuka, ya ɗauki sura yana so zai tafi, da ya ji kukan yaron na ya yawa sai Annabi ya takaita. Kaga ita kanta mahaifiyar shi zuwan ta masallaci ba dole ba ne, amma in tai akwai lada. Annabi ce la tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna. Kada ku hana bayin Allah mata zuwa ɗakin Allah, amma in sun yi sallah a cikin gidansu ya fi lada. Mace ta yi sallah a gida ya fi lada sama da ta zo masallaci. A gidan ma ta yi a ɗaki ya fi lada sama da ta yi a farfajiya. In akwai zahi ko kuma akwai buƙata a huto waje filin gida ta yi ya fi lada sama da ta zo masallaci. Amma ladan da ake samu na kankarar zunubi da ake zuwa, in mace ta ce za ta zo masallaci ba fitina ba komai ba ta zo. Ina ba za mu fahimta. Shi yasa za ka samu da galiban musamman sallar Juma'a za ka samu mata suna zuwa. Kuma nan yanki za ka isko mata suna zuwa sallah, amma galiban sai tsufa ya zo, shekaru in sun zo, to sai a ce wa'annan tsofaffi ne dama suka je masallaci. Babu wannan, ba laifi ba ne in ya zama za a iya sanya sitira ko wani abu da zai iya keɓance wurin maza da na mata. Amma in wurin baya isan maza, mata su koma gida, dama masallaci nasu ne, wa'annan su ne masu farilla ko nafila ne. Ina ba za mu fahimta. Ana ya kamata mu tsaya. Abin nan faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ba sarki ya yafe mana. Allahumma amin. Wa alaikum salam. Gami da wannan yake ƙarin bayani gami da sakin hannu a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Sahabban da suka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ba su taɓa ruwaito cewa Annabi ya saki hannu ya yi sallah. Ina ba dan fahimta. Sayyidina Abubakar har ya kare shekara 2 da wata 6 bai yi ba. Sayyidina Umar ya zo, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ba taɓa samun sahabi ko ɗaya ba da ya taɓa saki hannu ya sallah. Ina ba dan fahimta. Sai dai a nan mu lura da wani abu ɗaya. Idan aka ce wani ya saki hannu ya yi sallah, sallar shi ba ta yi ba, za mu ce sallar shi ta yi, amma bai samu ladan kama hannu ba, domin Annabi ya ce a kama. Ina ba dan fahimta. Annabi ce ma nahnu ma'asharal anbiya, mu taron annabawa, umirna an nada mayaminana ala mayasirina fi salah. Taron annabawa tun daga Annabi Adam har ya zuwa shi ba wani annabi da ya taba saki hannu ya sallah. Wani zai ce to ina aka samu asalin saki hannu? Sai mu ce ga asalin. Wasu mutane ne suka taso daga yankin Maghrib suka je Madina. Kai ya ce kalmar Maghrib ta shafi abin da ya shafi Tunisia, Maroc da sauran wurare. Suka tashi suka je har Madina wurin Imam Malik. Da suka je sai suka isko Malik yana sallah ya saki hannu. Har suka kare zaman suna ganin Malik yana saki hannu. Da suka je sai suka ce wa mutane ai Imam Malik mun isko shi yana saki hannu. Ba san me ya faru ba. Ya kai Malik ya saki hannu? Wani shugaba ne aka samu azzalimi, Allah ji kanshi. Fatawa ya ba da, ya amshi mulki, sai yake jin tsoron kar a mushi tawaye. Sai ya tara jama'a gabaki da ya zo ya ce ku zo ku yi mini mubaya'a, duk wanda ya koma bayan 'yan tawaye matar shi ta saku. In ba haka duk wanda bai yi irin wannan mubaya'a ba zan fille kanshi. Kuna jin magana? Kenan daga ka ce baka tare da shi matarka ta saku, tunda ka yi mubaya'a ka haka. A haka mutane suka yi mubaya'a. Sai mutane suka tambayi Imam Malik, suka ce wai duk mutumin da ya aksa shi yayi mubaya'a ba tare da yana so ba akan matar shi ta saku, in ya janye matar ta saku? Malik ya ce bata saku ba, amma bana kira akan ayi tawaye. Duk da wannan bayani fa bana kira ayi tawaye. Yace mai ba da mulki shine Allah. Annabi ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun Habashi. Ko da bawa ne ɗan ƙasar Habasha ya zama shugaba a gare ku, bi shi kuma ya da'a, muddin abin da ya ce ba sabon Allah ba ne. Imam Malik duk wannan bayani sai dai kawai sai shugaban ya ce Malik yana so abin tawaye. Yasa dogarai suka daki Imam Malik, suka ji mishi a hannu. Malik ya zama baya iya daga hannun shaka. Malik yana cikin jinya, ya zo zai sallah, tun yana sallah a gida a saki haka har ya zama zai huto masallaci bai iya daga hannun shi saboda wannan bugun da shugaba ya sa aka mishi. Wannan shine asalin abu. Sannan abin da ke da kwai, duk wanda ya karanta tarihin Imam Malik zai tabbatar ma da cewa kafin a bigi Imam Malik hannu ke kama, sannan bayan Imam Malik ya ƙare jinyar shi hannu ya rinka kamawa har ya bar duniya. Ko mu kaddara ma cewa Imam Malik ga yanda yake sallah, ga kuma yanda Annabi yake sallah. Malik cewa iza sahha al hadisu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta ita ce malikiya, wannan shine mazhabata. Ina ba zan fahimta, wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, shi ne ƙarin bayani game da da'awa na mata da ake yi a masallaci ya zo ne daga sunna ma'aiki?
Da'awa ta mata da ake a masallaci ya zo ne daga sunna. Eh, Annabi ya fara yi. Annabi ya tara mata a masallaci yana karantar da su, kuma ranar Alhamis yake karantar da su. A ina? A Sahih Bukhari. Bismillah.
Wannan kuma mai tambaya da take cewa ita makaranciyar Qur'ani ce, ko ta ce ɗaliba ce a makaranta hakan, gashi kuma sun kusa sauka, kuma ita ba ta da hadda, shin ya ya kamata ta yi?
Kafin in ji wannan amsar da na ba da, ina so in ɗan yi ƙarin bayani akan ta. Masu cewa karantar da mata a ina aka samu, mun ga musu ga inda aka samu. Tambayar da muke, me hukuncin jahilcin mata? Galiban masu irin wannan magana za ka yi ba malamai ba ne galiban. Amma malami, ai tattauna da malami tana da sauƙi. Sai ka ce mai ga inda na gani. Akwai littafin da an raba shi, an rubuta shi sama da shekara 1000. Ya san dai kai ba in ma ka yi nisa ba za ka wuce 300 ba. Kenan ba kai ka rubuta ba. Ina ba zan fahimta. To magana da ke da kwai, ku saurara. Annabi ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Ka san cewa mace ta fi buƙatar ta yi karatu sama da namiji. Bi ma'ana a ilmantar da mace, saboda hukunce-hukuncen da suka shafi mata suna da yawa waɗanda ba su shafe ka kai namiji. Yanzu ya saki matar shi cikin hushi, kai ya shafa ko ita? Ita ya shafa. Ya saki mace tana cikin al'ada, ta saku ko bata saku ba? Ya saki mace tana da juna biyu, ta saku ko bata saku ba? Ya sake ta da safe, da marece ta aihu, ta ƙare ida ko bata ƙare ba? Ya sake ta bata ƙare ida ba sai ya mutu, tana da gado, za ta yi ta kaba ko ba ta yi? Dan Allah yanzu na hukunci a wa'annan da zana wani ya shafe ka? Farkon wata take yin kwana 6, yanzu ta yi kwana 3 sai ya tsallake. Wannan kwanakin guda 3 ta cika ko ba? Kai ka ma san shi ake yi? Me ya shafe ka ciki? Mace da juna biyu ba ta iya azumi, ciyarwa za ta yi ko dole ta yi azumi? In ta aje daga baya ta rama ko ba za ta rama ba? Ka san dole bai shahe ka ba kai namiji. Ta aihu sai dan ya koma. Yanzu a wannan yanayi da take ci, ta ƙare biki, menene hukuncin shayarwa da za ta ɗauko ɗan wata ta shayar da shi? Yaro yana kuka a gidan biki, uwar shi ba ta da nono za ta bashi, ko uwar shi ba ta da lafiya, sai wata ɗauko shi ta shayar da shi har ya ƙoshi ya shiru ya barci. Wannan matar akwai aure tsakaninta da wannan yaron ko babu? Wannan ya shayi ka? Mace ce tana sallah tana goye da ɗanta saboda yana kuka, sai mata hutsari ko sai ta ji yayi bayan gari. Dan Allah kai ka taɓa goyewa ma hutsari? Duk wannan hukunce hukuncen da suka shafi mata. Wai sai mutum ya ce maka wai da in ta samu daga alamtar kaifa zuwa nasi shikenan. Ai ko kai daga alamtar kaifa zuwa nasi bai ishe ka ba, saboda kana kasuwanci. Mutum ne ya sayi kaya, shagon ka akwai wuta mai haskakawa, da ya huta waje bayan kun ƙari ya huta waje, da ya duba sai gaba shi ba ne, sai ya dawo. Maida mishi zaka ko ba zaka maida ba? Akwai shi daga alamtar kaifa zuwa nasi. Ya sayi riɗi, an auna kilo, da ya je gida sai duba sai ga akwai ƙasa a ciki, maidowa zai ko kuma shikenan? Ai dama asalin riɗi ko sa ƙasa ake sussuka shi, zai maido ko ba zai maido ba? Tattasan shi buhu 10 sabo, kai kuma kana da tsoho buhu 15, Shi ya yarda cewa a bashi 10 ya ɗauki 15, ya halatta ko bai halatta ba? Ka bashi kuɗi a yi kasuwa, ya kama hanya zai tafi, sai ya dawo maka ya ce ɓarayi sun tare shi, kuma ba shaida, zai biya ko ba zai biya ka ba? Akwai shi daga alamtar kai zuwa nas? Kana bin mutum kuɗi bai biya ka ba, sai kuka kama hanya za ku je Kano, sai ƴan kwanta kwanta suka tare ku, sai hudo kuɗin ka ya ce wani ga kuɗin ka. Ya biya ko bai biya ba? Daga alamtar kai zuwa nas akwai yana. Bismillah, tambaya ta gaba.
Wannan ita take ta ita makaranta ce ko ɗaliba ce, kuma bata da hadda ta abin ga
Ta Qur'ani.
To ya ne kamar?
Wai ga ta ɗaliba ce an kusa sabka, kuma ita ba ta da hadda Qur'ani. Dama hadda Qur'ani ai sai bayan ya sauka ake samu. Wani zai har da zai sabka ta fari yana da izihi 15, wani izihi 20, wani 30, wani 40, gwargwadon ƙoƙarin mutum ne. Dama sabka fari galiban ai ba ana cewa mutum ya haddace ba ne, sai dai daga baya mutum ya rinka yi. Shi dama kuma har da abu uku ne. Lokacin da za ka yi, ka rinka ɗaga murya in har da kake yi. Wannan kuma galiban an fi so mutum ya yi a gida, ka ɗaga murya kuma ka yawaita yi. Sannan abin da ka haddace ko da shafi ɗaya ne, kar ka yarda dare yayi ka kwanta baka sake maimaita shi ba, ko da sau 5 ne. Duk abin da zaka maimaita shi so 20 da safe, ka biya shi so 10 da dare. Gobe in ka taso insha Allah zaka tuna sama da kashi 70 cikin 100. Amma ka yi shi da safe sai ka bar shi, gobe ka tashi kake so ya zo a baya yiwa, kamar ka bi barewa ne da gudu, ka wahala sai ka kamo ta, amma da ka zo baka daure ba, me za a yi? Sabon gudu. Dole sai da muraja'a, dole sai da muraja'a. Har da sahi, muraja'a da maraice, sannan kuma da dare zama akwai tasbit. Sannan ranar Juma'a ka ware ma kanka, ba ranar har da bace, rana abin da za ka yi muraja'ar abin da ka yi ne daga Asabar da ta zo zuwa wannan, ka buɗe Qur'ani kana duba. Yau da gobe wannan zai wannan. Sannan mutum ya yawaita addu'a, rabbi zidni ilma, Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani wa zidni ilma. Wallahu a'lam. Bismillah. Tambaya ta ƙarshe.
Da wanda yake cewa wai
Akwai online? To.
Yana da janaba, wai ya kaman portable wanda yake da application na Qur'ani ko
Mutum ne yana da janaba ya ɗauke akwai Qur'ani, akwai application portable ɗin shi, salular shi, akwai application na Qur'ani a ciki, ya halatta ya ɗauka? Ya halatta ya ɗauka in dai ba buɗe zai ba. In ya buɗe ne ya karanta sai mu ce bai halatta ba. In ba wurin ba wannan application in zai buɗe ba, amma dai ya ɗauki wannan ai waya ce ɗauka. Yanzu shi da yake da janaba akan shi akwai Fatiha ko babu? Ai ba a ce da janaba ya ɗauki Qur'ani, amma ya karanta Fatiha da janaba shine wannan. Ina ba zan fahimta. Akwai bambanci tsakankanin abu ya kasance da kuma lokacin da mutum yake yin shi. Wallahu a'lam. Da haka Qur'ani, akwai application na Qur'ani a wayan mutum, dan ya shiga ban ɗaki da shi ba laifi ba ne. Amma in kana karatu ne gashi nan ka buɗe kowa yana gani, sai ka tashi zaka shiga ban ɗaki, to wannan dole ne ka rihe application in ya zama babu shi, in so sai ka shiga. Ina ba zan fahimta. Domin wannan yanzu ba da Qur'ani ka shiga ba, waya ka shiga da ita. Wanda ya ce to akwai Qur'ani, ai akan ka ba akwai Qur'ani kuma kake shiga ban ɗaki. Amma yaushe za a ce ka shiga da Qur'ani? In ka shiga Qur'ani ban ɗaki kana karatu, wannan shine sai a ce ma ka shiga da Qur'ani. Wallahu a'lam. Na'am. Alaikum salam.
Macen da take soyayya da wani alhali da sadaki a
Hukuncin matar da take soyayya da wani alhali akwai sadaki a kanta, haramun ne. Tunda ta san an amshi sadakin wani, an ce kar kowa ya shigo kenan. Shine dama sadaki. Sadaki baya halatta mace ga mutum, mu kiyaye wannan. Mutum zai ce a na biya sadaki. A sadaki abin da kai shi ake suna khitba. Shi yasa Annabi ya ce wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi. Wanda ya ba da sadaki aka amsa, ana nufin kowa kare shigo, sai in shi ya janye ko su suka ce sun fasa, to yanzu wannan kowa yana shigowa. Ina ba dan fahimta. Amma sadaki baya nuna, saboda dan ka kai sadaki idan ka rasu tana ida, idan ka ce ka fasa za ta yi ida? Ba ta yi ida. Kaya ne ka kai an amso sadaki an maido kaya, in wani ya kawo ana yi ɗora aure da shi. Sabani in an ɗaura aure ko da ba a biya sadaki ba da sunan bashi ne, in ka sake ta muddin da ya zama to mutum ya kusance ta, dole sai ta yi idda. Da haka sadaki ba aure ba ne. Sadaki khitba sunan shi, ba na kar kowa ya shigo. Magana cewa an amshi sadakin wani kuma tana yi da wannan, ta gaya ma iyayenta ga wanda take so a maida ma wancan ta yi da wannan. Shine magana. Wallahu a'lam. Shikenan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasu Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri ya Allah ka biya muna, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.